Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wujud. Kashi da kuma mace Muhammad ibn Abdullahi sallallahu. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Hajiya Paris, barkanmu da sallah. Kin ce kin zo kin yi sallah, ban zo na gaida ki ba. Afuwan da wallahi ayyukan ne sai a hankali, sai a hankali. Lafiya na kalau kak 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 nake, kar wani ya tada miki hankali. Waral nake. Allah ya sa mu dace. Kin ce akwai waɗansu da yawa suna buƙatar su yi magana da ba a samu. To wayoyin yanzu tun dalilin Allah, dalilin ki da dalilin wayanda suke da lalura, da dalilin wayanda suke takaici. Da Allah shi yasa zan bayar da lambobin nan yanzu. Su ba a rufe ba ko da yaushe. Haka zalika na siya, na ajiye saboda me? In bana nan wani zai iya ɗauka ya ji ƙorafinka, kana zuwa kawai sai ya gaya mun bayani. Wayoyin yanzu ya zama huɗu. Lambobin zan zo in bada, wanda yake da niyyar kiran mu ya kira, wanda baka da niyya ka wuce. Ba lalle ba dole. Lamban sama Z ne, na ƙasa ma Z ne. 08024908477. 07016912592. Wannan lambobin yanzu haka wayan gashi. Dalilin mutanen da suke shan wahala wajen neman mu, da wanda suke gani kamar an karɓi kuɗin su an gama aikinsu, da wanda suke gani kawai suna da kuɗi sun yi ready ba a kula su. Ku yi haƙuri. In Allah da yanzu mun canja tsari. In ka kira ainihin number na, in ka ci sa'a zan ɗauka. Wannan lambobin da na bayar yanzu, in Allah ya yarda, ko ina kusa ko bana kusa, in ka kira za su baka fahimta. Haka zalika zan iya zuwa da wuri in baka amsa. In ka yi niyya, in baka yi niyya ka wuce. Fatawoyin da nake so in bayar yau shine masu yara masu ɗauke-ɗauke da yaran da suke shaye-shaye. Bancin wannan sai in bada dafa'i. Saboda bai kamata mu manta da dafa'i. A duniya ko ma me ka tara, in baka da dafa'i rana ɗaya za ka rasa. Ka gani? Allah da kanshi ne ya faɗa. In ka ga mahassadanka, kar ka yarda ka buɗe musu cikinka gaba ɗaya su gane ka. Ka fahimta ko ba ka fahimta ba, yana cikin Qul a'udhu birabbil falaq. Ka duba ka gani. Ni bana gayan maganan da ba haka ba. Maƙiya tuntuni ma akwai. Amma ɗa namiji wanda baka tara maƙiya ba, har yanzu mazantakanka da su, sai ka tara maƙiya da yawa. Kuma Allah ya taimake ka a kansu, su kasa cin galaba a kanka. Muna gode wa Allah ko da yaushe. In Allah da fatawoyin da nake so in bayar yau, saboda za ka iya, a iya baka na buɗi ka samu buɗi. In babu a tsari, abu ƙalilan zai zo ya wargaza komai. Saboda duniya na yanzu babu abun da mutane suka iya, babu abun da mutane suka iya sai mugunta. Za ka tara malamai yanzu ya kai 50. Da ƙyar ka samu guda ɗaya mai kyau wanda yake in yi ma aiki zai yi. Amma in ka ce mugunta, ko ƙaramin malami ka ce min ina so in yi mugunta ko in yi muntakim na wane ko in kashe wane, za ka samu barket. Ba su iya gyara ba sai ɓarna. Ba su iya ba da shawara mai kyau ba, sai su ba da shawara na mugunta. Allah ya shirye ku, ya shirye mu gaba ɗaya. Amma ka yi tunani, ka yi tunani. Duniyan nan ba dawwammamme ne ba. Kar ma ka ba kanka wahala, kar ka ba kanka. Ko ka rayu abun da Allah ya ba Annabi Adam, wataran za ka mutu. Shekara 1000, in ka rayu wataran za ka mutu. Duniyan nan ƙyalƙyalin banza ne.
In shaiɗan kuma ya rinjaye ka baka sani ba, daga baya za ka yi dana sani. Da na sani kuma baya wargaje kasuwa. Haka zalika faɗin magana, faɗin gaskiya a bakinka. Billahi ba za ta fasa baki ba, ba za ta ƙona baki ba. Zan saki bidiyoyi. In Allah kuma ya yarda, za a samu biyan buƙata da yardan Allah. Saboda mun yi mun gwada, mun yi wa mutane mun gwada. Waƴansu maganganun issue ne na cikin gida bai kamata a fitar da shi ba. Amma sirrin nan daidai ne, ka gani? Allah ya sa mu dace, zan ɗaura daga nan insha Allah. To Hajiya, na ba da lambobi. Jiya da daddare kin yi ta magana. To ga sace. Na ba da lambobi. Allah ya sa mu dace.